Muna ba shi shawara, honorable ya kamata i sauka kuma ya nemi afuwar 'yan Najeriya. Shi tsaro, kare lafiyar al'umma da rayukansu hurumi ne na hukuma. Yanzu a gabar da ake ciki kuma, mutumin nan kai ne ministan tsaro, ɗan arewa ne, babu inda tsaro i zama harka ta ƙici ta cinyewa sai arewa. Lokacin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya ƙara masa lafiya, lokacin da Lawrence Anini ya addabi ƙasan nan da harkar robbery da sauransu. Ai kaga an zo taro, IG ya zo ya sara masa, ya ce Mr. President ice yana son ya ga Anini nan da awa 24. Ƙarshe IG na lokacin i jagoranci wasu DIGs da waye, sai da aka damƙo Anini aka kawo shi, aka zartar masa da hukunci. To amma yanzu abun baƙin ciki, barawo zai saci waya a tracking, a zo a biyo shi din da ke a kama. Amma su Bello Turji suna cin karansu babu babbaka. Yau abin har ma yazo yana faɗar magana ta abin da ya ga dama. Don haka Badar ya gaza. Mai girma shugaban ƙasa, ya kamata wannan mutumin in ma advisor SA za a yi masa akan kasuwanci a masa, amma dai harkar tsaro dai ya gaza, ba zai iya ba.
Amma kana ina ƙaramin ministan tsaro je an da basu Bello Turji, har kaji da kansa yana nema ma a zuwa sulhu.
A'a, wani ai magana ce ta wasan kwaikwayo. Ko kwana-kwanan nan abu ya faru a jihar Niger, babu daɗi. Don haka mu shawara ce muke bayarwa, wannan Badar Talamis ya lallaba, honorably ya ajiye kujerar nan, ba zai iya ba, ya gaza. Kuma sannan ita kanta ma budget ɗin da aka saka wa ma'aikatar tsaro a yi bincike a kai. Ba zai iya ba, ya gaza. Don haka muke bawa Badar shawara, honorably ya ajiye kuma ya nemi afuwar 'yan Najeriya.
In ba shi ba, kake ganin zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya?
A to ai dai ai shi ne aka gwada tun da shi ne minista, abun kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ɗan arewa ne.